Sallallahu ala nabiyil karim. NNPP, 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 adalci, adalci, Kwankwasiya, Kwankwasiya, Najeriya, Najeriya, Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma shugaban jam'iyyar NNPP, Honorable Umar Haruna Doguwa, mai girma mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Kano 2019, Comrade Aminu Abdulsalam, mai girma tsohon zonal chairman, Injiniya Musa Babayo, mai girma shugaban jam'iyyar mu mai albarka ta NNPP reshen karamar hukumar Gwale, Alhaji Abdul Kirare, mai girma mataimakin shugaban jam'iyya na shiyar Kano Central, ɗan uwa, abokin tafiya wanda yake wannan guri, Honorable Abdullahi Zubairu mai Ingishi mai albarka, mai girma wannan leader, sauran shugabanni mata da suke wannan guri, sauran shugabanni na wannan jam'iyya mai albarka, 'yan jaridu maza da mata, masoya ɗarikar Kwankwasiya, mambobi na wannan jam'iyya tamu ta NNPP, maza da mata, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. A yau cikin ikon Allah gashi mun sake taruwa a wannan gida, gidan Kwankwasiya na mazaɓar Isu, wanda wannan gida dama mun gina shi ne musamman saboda harkoki na ɗariƙar Kwankwasiya da harkoki na jam'iyyar. Zan iya tunawa cewa a 2018, 2018, NNPP 2018, idan ba a manta ba, a nan muka hallara muka yi bikin shigar mu waccan jam'iyya ta PDP. A wannan lokaci muka faɗa wa duniya mun bar jam'iyyar APC. Me dalilinmu na barin jam'iyyar APC a wannan lokaci? Saboda zalunci, saboda sun kaucewa hanyar da ya kamata su bi na tausaya wa talakawa, na yin aiki tukuru, na riƙe jam'iyya da mambobin jam'iyya cikin aminci. Lokacin da suka fito suka fara nuna zalunci, suka fara wulaƙanta al'umma, musamman mu al'ummar mu a jihar Kano, muka ga bai dace mu yi tafiya da su ba, muka bar wannan jam'iyya muka shiga jam'iyyar PDP. A wannan lokaci mun ɗauka akwai bambanci tsakanin jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC. Mun ɗauka cewa shigar da muka yi cikin jam'iyyar PDP za a samu adalci, za a samu bunƙasar arziki, za a samu wadatuwar kayayyaki na masarufi, za a tallafa wa mata, za a inganta harkokin ilimi, za a yi abubuwan da ya kamata. Muna cikin PDP har aka zo aka yi zaɓe na 2019. Tun da muka shiga PDP, tafiya ta yi tafiya, sai muka gane cewa ashe duka kanwar ja ce.
Abubuwan da ya sa muka bar jam'iyyar APC, sai muka zo muka tsinci kanmu tsindin a cikinsa a jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP ta yi abubuwa marasa daɗi, musamman musamman a hedikwatarsa ta Abuja. Mun ɗauka cewa za su yi mana adalci, musamman jagoranmu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Mun ɗauka jam'iyyar PDP za ta nuna wa al'ummar jihar Kano ƙauna, wanda suka fito a 2019 suka kaɗa wa PDP ƙuri'u, wanda yake kun san irin abubuwan da ake. Amma sakayyar da jam'iyyar PDP take wa al'ummar jihar Kano shine ta wulaƙanta shugabanni, ta wulaƙanta jagorori, duk wanda yake yana son ci gaban al'umma. Sai muka gane 'yan jari hujja a cikin jam'iyyar PDP ba sa son wannan mutum. NNPP, wannan abu an daɗe ana zaluntar mu, an daɗe ana wulaƙanta jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, jagoran tafiyar PDP a wannan jiha tamu. Saboda haka lokaci ya yi da magoya baya da al'umma masoya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, masoya ɗariƙar Kwankwasiya suke ta kira gare shi, gare mu, da mu bar cikin zama cikin wannan azzalumai mu dawo. Dama sun tabbatar da cewa wannan jam'iyya ba ta zama mu bace. An yi nazari, an tabbatar da cewa abin da al'ummar jihar Kano suke so, abin da membobinmu suke so, shi ne abin da ya kamata mu ma mu ƙara rungumewa mu tafi da shi. Saboda haka bayan nazari mun yarda cewa wannan jam'iyya da muka gani, jam'iyyar kayan marmari, ita ce jam'iyya wacce a halin yanzu take ƙaunar talaka, ita ce wacce take da programs, jadawali wanda yake na gaskiya, wanda zai taimaki al'ummar Najeriya da ma Kano ɗin. Duk inda alheri yake, a nan muke. Duk inda amana take, a nan muke. Duk inda aiki yake na taimaka wa talakawan mu mutanen Kano, a nan muke. Ba ma cikin azzalumai, ba za mu zauna a cikinsu ba, ba za mu yi harka da su ba. Kuma duk wanda baya son ci gaban al'umma, mu ma ba ma son sa har abada. NNPP, wannan shine babban dalili da ya sa muka yi shawara, muka amsa kiran ku, muka kuma amsa kiran bayin Allah, al'ummar jihar Kano, muka bar wancan jam'iyya mai zalunci azzaluma ta PDP. A yau muka dawo wannan jam'iyya mai albarka ta NNPP. NNPP! NNPP! Adalci! Jama'a, ya isa. Alhamdulillah rabbil alamin. Jama'a, muna gaya muku wannan jam'iyya ta NNPP ita ce jam'iyyar da ta dace da al'ummar jihar Kano. Kuma in Allah ya yarda, muna tabbatarwa da shugabannin wannan jam'iyya za mu yi aiki tukuru, za mu je ko ina lungu da saƙo, za mu sayar da manufofin wannan jam'iyya mai albarka cikin ƙanƙanin lokacin. Muna gode wa al'ummar jihar Kano, muna kuma ƙara ba su haƙuri. Ko irin zalunci da ake yi a Kano da irin gallaza musu, wani bawan Allah ya faɗa, dukkan talakawa da ma'aikatan gwamnati da 'yan fansho Da malamanmu masu albarka da ake gaya wa maganganu, ake ciwo zarafi, da dattijawanmu da ake ce musu dattijawan ƙoƙari, Allah ya isa, da sarakunanmu, 'yan kasuwanmu, matasanmu maza da mata. To in Allah ya yarda, Allah ya kawo ƙarshen wannan zalunci a jihar Kano. Muna kira gare ku, kamar yadda muka zo muka yi wannan taro, kuma ku shiga lungu da saƙo ku sayar da manufofin wannan jam'iyya. Lokacin hutu ya ƙare, babu mu babu hutu, babu mu babu bacci. Lokaci ne daga nan har zuwa lokacin da in Allah ya yarda gaba ɗayan ku za ku shiga gidanku na Government House. To lokaci ne da za a ci gaba da ayyuka, a dage, a dage, a yi rijista, a gaya wa mutane, a tabbatar da cewa lungu da saƙo. Ba zan manta ba, a wancan lokaci babu abin da ba mu ba, musamman a wannan mazaɓa tamu, tunda yanzu ga mu a nan muna wannan taro, babu abin da ba mu ba na mu haɗa kan matasa a wannan ƙaramar hukuma ta. Kuma alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ba na zaton a wannan mazaɓa ta Diso, a wannan ƙaramar hukuma ta Gwale, ba na zaton akwai kaso 5 na matasa maza da mata da ba tafiyar ɗariƙar Kwankwasiyya suke. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara haɗa kanmu. Daga nan, kamar yadda aka yi magana, za a tafi, za a je Gwarzo, za a taya mai girma ɗan masanin Kwankwasiya, mataimakin gwamna, insha Allah, domin ba a gabatar da shi ga al'ummar Gwarzo da kuma mambobi na wannan jam'iyya mai albarka. Ina so in gaya muku, lokacin da muka je Abuja sati da ya wuce, tun da suka ji cewa ana raɗe-raɗin za mu bar jam'iyya, sun yi ƙoƙari su haɗo da mu da waɗancan munafukan waɗanda suke cikin a wancan lokaci da azzalumai wanda suka yi faction, suke lalata manufofi na PDP a wannan lokaci. Mun je mun zauna a Abuja a headquarter ta PDP ranar Alhamis da ta wuce. Amma ɗaya daga cikin abin da muka lura da shi shine ba a shirye suke su gyara ba. Mun ga irin abubuwa da aka yi, mun ji irin munafice-munafice da aka kulla da waɗanda suke kafarsu ɗaya tana PDP, kafarsu ɗaya tana APC, waɗanda suka yi anti-party, suka ɗebo 'ya'yansu suka tsaye da su, suka faɗi, suka hana mutanen jam'iyya wanda suke da ra'ayinsu su zaɓi jam'iyyar PDP a wannan lokaci, kuma suka mara wa gwamnatin Ganduje baya, aka murɗe, aka ƙwace, aka ba Ganduje. Babu kunya ba ta ido, suka tashi suka tafi gidan gwamnati, suka yi mubaya ga gwamnatin APC, azzalumar gwamnati mai ƙwace wa mutane ragaman mulki. Suka kuma faɗa musu cewa ba su yi mu ba kuma ba za su yi mu ba. Aka ɗauki kujeru na kwamishinoni.